Ki dawo, dawo, dawo.
A na zo ne in tafi da matata Bintu.
Me?
Ba da kai nake magana ba, da ubanka nake magana, wadda ya haife ta.
Made, ranka shi daɗe.
Kana sane da Bintu har yanzu cewar matata ce?
A wannan fa ba abu ne fa da zai saba fa gaskiya.
Kai kuma awa, ban ce kar ka sake yin magana ba ne? Mijin Bintu ne yake yin magana.
A'a. Wai daman kuna nufin ba shi ba ne mijinta?
Wannan ne mijinta. Shi ya yasar da ita, wai saboda haihuwa ta masa yawa.
To me zan yi da haihuwa? ‘Ya'yana sun fi 100.
Wannan ai rashin adalci ne. Ta yaya za ku yi ku ɗauki yarinya kamar Bintu, ku aurar da ita ga wannan mutumin?
Hattara ne likita. Ki gyara ba matsalar ki.
Ko ke kika ce kina son sa?
Ba ni ce na ce ina son sa ba. Kawai na yi sadaukarwa ne ga iyayena saboda na ga sun matsu. Babu iyakar ƙoƙarin da yayana bai ba akan kada in aure shi, amma na yi kunnen ƙashi.
Kai ni fa ba na zo a yi doguwar magana ba ne. Na zo ne ku bani Bintu in tafi da ita.
Allah taimake ka. Komai ka ce daidai.
Baba, har yanzu akwai aure a tsakanin shi da Bintu ne?
Akwai, hajiya.
Dattijo, ina mai baka shawara da ka saki Bintu. Idan kuma ka bari muka yi arangama da kai a kotu, za ka sake ta a gaban alkali cikin ƙasƙanci da kunyata.
Ke yarinya, kin san da wadda kike magana?
Ina magana ne da ɗan Najeriya, kaman kowa. Gara ma kowa akan kai mai walakanta sunnan ma'aiki.
Ke?
Ina so ka sani, yanzu a cikin sabuwar duniya muke. Ka buɗe idanunka, ka kalli Bintu, ka duba inda ta canza. To wallahi kada ka sake mai arangama da kai a kotu. In dai har muka yi arangama da kai a kotu, sai na yi sanadiyan zuwanka gidan yari. Komai girmanka kuma komai sarautarka.
Hajiya, hajiya, ranka shi daɗe. Kamar yadda wannan yaro Bala ya yi katsalandan a cikin al'amuranka ba tare da yawuna ba, haka wannan yarinya duk abin da kake faɗa katsalandan take maka ba tare da yawuna ba.
To wai shin ke daga ina kike?
Lokacin da lauyoyi suka fara aikinsu, za ka fahimci daga inda nake.
Yanzu dai na fahimci kina baƙin ciki ne zamana da Bintu. Don ta gyaru ta yi kyau. To ki je na sake ta.
Alhamdulillah.
Kai ba maganar lauyoyi ko? Ranka shi daɗe.
Allah ya huci zuciyarka ranka.
Malam Maja, hankalinka ya kwanta.
Allah ya taimake.
Allah ya
Ranka shi daɗe. Allah ya huci zuciyarka. Ranka ya daɗe.
Allah ya
Yalla bai.
Allah ya huci zuciyarka.
A likita, Allah ya shi miki albarka. Ke Bintu, taho ki durƙusa ki yi mata godiya. Allah ya miki albarka.
Malama, mun gode. Mun gode, malama.
Hajiya, mun gode.
Ban san da wani kalmomi zan yi amfani Wurin gode miki ba.
Bintu, ina so ki bi ni birni. Ki yi karatu, idan ki taimaka al'umma a cikin karkarar nan. Wannan shine babban godiyan da za ki iya yi min.
Shi kenan, ba matsala. Ni kuma insha Allah wannan karan zan fassara mafarkinka kuma zan yi godiya ta ga likitata.
Yanzu na tabbata mafarki na ya fassara.
Albarka, albarka.
Ke? Kamar fa wani ne yake biye da mu a kan titi.
La, yaya Bala ne.
Au, shi ya Balan har yanzu bai gaji da rakiyan ba? To bari mu tsaya mu gani. Bala?
Na'am.
Kai har yanzu baka gama rakiyan ba?
To, ko in fasa tafiya ne?
A'a, a'a, ai ku tafi kawai. Ga idan kika tafi, mafarki na zai zamto gaskiya kenan.
To shikenan, mun gode, sai ka koma daga nan ko?
Mun gode.
Amin, amin.
Ba ki buɗe ba wannan ba fasa gilas ɗin nan fa. Buɗe, buɗe, buɗe.
Bala, ka san su ne?
Na san su. Su Bahago ne.
A garin nan suke?
A garin nan suke.
Tunda ka san su, abin zai zo mana da sauƙi.
To menene ne? Me na yi? Kuma laifin me na yi?
Idan ka je gaban shari'a za ka faɗi dalilin da ya sa na turawa don a hallaka likita da Bintu.
La.
Daman na faɗa maka, za ka raina kanka.
Kin sa an wulaƙanta ni, kuma an tozarta ni a gaban al'ummata. To amma ki sani, duk ranar da dama ta dawo min, zan mai da martani.
Ai daman ta riga ta kufce maka. Tunda har kai riko da zalunci, ka goya wa ta'addanci baya.
Yaba.